Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da yake kawo muku fasahar marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Bashari inda ya shiga tunani a zuciyarsa. Ya ce dama ana cewa in za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, don watakila kai za ka faɗa. To wannan ya gina wanda ya fi shi zurfi, har ya ce Allah mun gode maka da ka kuɓutar da mu. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan kuzarinsa ya ɗan dawo jikinsa, sai ya yunƙura ya kwance bakin buhun, ya ga ashe wani dattijo ne fari mai farin gemu da saje, duk ya daddauje ko ina jikinsa raunuka ne, ga su nan ba sa kirguwa, sai numfarfashi yake ta yi sama-sama. Bashar ya ɗebo ruwa ya addu'a a ciki, ya sa mutumin a baki. Aka yi sa'a ko ya ɗan tsotsa, ya sa ruwan ya wanke masa jikinsa. Ya duba jikin dokin mutumin can da ya faɗa rami, sai ya samu madara a cikin wata gora, ga kuma nama soyayye. Aka yi sa'a mara lafiyar ya ɗan kurɓi madarar, ya cicciɓe shi ya ɗora kan doki, ya samu igiya ya ɗaure shi sakwa-sakwa yadda ba zai takura ba. Ya dubi wurin don tabbatar da cewa bai bar wata alama da za ta nuna cewa wani abu ya faru ba, ko da mutanen nan sun yi tunanin sake biyo sawu. Ya shiga gaba ya kama linzamin doki yana ta tafiya don neman wani ƙauye nan kusa wanda zai samu ya jinyarsa yadda ya kamata. Wannan dattijo da aka lakaɗa duka tare da neman halakawa, ashe wani ƙasaitaccen sarki ne mai girman mulki, mai farin jini a wurin talakawansa. Gashi yana da ɗimbin sani ta yadda bayan kasancewarsa limamin juma'a na garinsu, shine malamin malamai. Da yammaci sai kaga an cika makil a ƙofar gidansa kamar ana fadanci, amma ba fadanci ake yi ba, a'a, manyan malamai ne ke ƙara ilimi. Sarki Shahzad kuma dai mutum ne wanda bai yarda da zalunci ba a ƙasarsa. Babu yadda zaka ga wata 'yar banza karo ko kuma ɗan daudu, ballantana wani shege ɓarawo. Ka san mutane babu mai iya musu sai Allah. Ashe dukkan halin wannan sarki akwai wasu 'yan tsiraru daga cikin mutanen fada waɗanda ba sa jin daɗin yadda mulki ke gudana. Babba daga cikinsu shine ƙanin sarkin, wanda maganar da ake ciki a lokacin ita ce sarki ya fara shawara cikin zuciyarsa cewa ya kamata ya sauka daga karagar mulki ya naɗa ƙanin don shi ya fuskanci harkar karantarwarsa kaɗai. Shi wannan ƙani na sarki mai suna Rufaidu babu inda suka daidaita da sarki ta ɓangaren hali. Dan shi mutum ne wanda ya amanna da ƙyale kowa ya saka tewala, kowa ya nishaɗinsa da walwalarsa yadda ya ga dama, matuƙar dai bai taɓa mulki da masu mulki ba. Mai buƙatar karatu ya yi, mara buƙata ya bari. Karuwai da 'yan daudu in suna buƙatar zama a ƙasar a ƙyale su, in ba sa buƙata shi kenan, amma ba a ra'ayinsa. Ko da yake koyaushe yakan yi ƙoƙarin ɓoyewa sarki wannan ra'ayi tare da nuna masa cewa yana goyon bayansa 100%. Ya ci da zuci game da sarautar garin, musamman kasancewar sarki bai taɓa haihuwa ba a rayuwarsa. Ya sha ƙulla sarki tuggu da makirci iri daban-daban, amma yana tsallakewa. Dole wani lokaci yakan haƙura da ƙulla makircin in ya lura da irin yadda jama'a ƙasar ke matuƙar son sarkinsu. To shi wani adalin sarki mutum ne da ya jarabtu da son fita farauta, kuma can cikin ƙungurmin daji. In aka je sai a kafa tantuna a yi sansani, tantinsa a tsakiya na sauran askarawa kewaye. Al'adarsa kuma za a shiga cikin daji to yakan ce kowa ya kama gabansa ne ya je tasa farautar. Duk abin da mutum ya kamo to kansa ya kama. Sarkin kuma zai shiga tasa farautar to baya son kowa ya bi, sai dai wani lokaci wannan ƙani nasa, dan ya ɗauke shi ne kamar ɗan cikinsa. Ƙarewa ma shi ya rene shi, ya ba shi ilimi da duk wani abu da ɗakan buƙata daga mahaifinsa. A ranar da lamarin ya faru an fito ta gagarumar farauta ce ta kusa da gida, dan sarki ya ce ya tuna wani wuri da zakoki suke a cikin dajin. Shi ne yake son ya gwada ko zai sa ya samo 'ya'yansa don kiwatawa. Ya ce wannan ƙani nasa ya samo jarumai shida, duk da shi na bakwai su tafi, su kuma samo buhu wanda an samu 'ya'yan zakin za a zubo a ciki. Jin haka sai murna ta kama ƙanin sarki, ya lasafta tare da kintata cewa yanzu dama ta zo wadda buƙatarsa za ta biya cikin ruwan sanyi. Saboda haka sai je zaɓo irin mutanen sai ya sanar da su abin da sarki ya ce, sannan ya sanar da su shi kuma irin shirin da ya yi. Ya ce kun dai riga kun san cewa irin wannan rana muke jira, to yau ga ta zo da kanta. Kun ga sarauta ta zama ta kenan. Mu sheƙe ayanmu mu ci karanmu babu babbaka. Ya shiga nuna su ɗaya bayan ɗaya na cewa in mun yi nasara kai zan naɗa ka waziri babba, kai kuma waziri ƙarami.
Kai magajin gari zan yi maka, kai kuma madaki, kai kuma kujerar maji daɗi na tanadar maka, kai kuma ta sarkin fada. Jarumai cikin murna suka ce, mun ji mun ɗauka. Shine Bashar ya gansu suna zartar da wancan mugun nufi nasu. Bayan sun ga sun samu nasarar jefa shi cikin wannan mugun ramin ne, sai suka nufi sansani cike da murna. Amma da suka kusa sosai sai suka ɓarke da kuka suna ihu. Da sauran askara suka gansu cikin irin wannan hali sai suka zo suna tambayar su abin da ya faru da kuma yadda aka yi basu ga sarki ba. Shi kuwa gogon naka a rufe ƙanin sarki sai kukan kawai yake ta zabgawa. Ya kasa yin magana ma saboda nuna irin baƙin cikin da yake ciki. Yana ihu yana yayyaga rigar jikinsa tare da marin kansa. Sai ɗaya daga cikinsu ne ya iya ba da labarin cewa wai sarki ya ce su ƙyale shi zai kutsa cikin daji. Shi ne aka samu wani zaki ya fi ƙarfinsa ya halaka shi ya cinye shi, bai bar komai ba sai kai da ƙafafuwa kawai. A nan suka haƙa rami suka binne shi, amma Allah ya ba su ikon kashe zakin. Da mutane suka ji wannan mugun labari sai kowa ya ɓarke da kuka, wani baya jin na wani. Ƙanin sarki kuwa sai birgima yake ta yi a ƙasa ana rirriƙe shi ana bashi magana. Wasu kuma suna tausaya masa saboda rashin yayansa mai kama da mahaifi da yi. Nan take masu busa ƙaho suka yi ta busa, waɗanda suke cikin daji suka yi ta fitowa suna dawa sansani don sun san babu lafiya. Bayan an kammala taruwa sai aka ɗunguma zuwa gari, kowa na hawaye. Ƙanin sarki kuwa duk ya kuje fuskarsa da faratansa wai shi baƙin ciki. Lokacin da labari ya kai gari, ai abin babu kyau, kuka yaro da babba, kuma ba mace ba namiji. Da ganin mutanen wannan gari lalle ka san suna cikin wani lamari marar daɗi. Shi kuwa ƙanin sarki sai aka sa mutane kusa da shi don su lura da shi, wai kada a ƙyale shi shi kaɗai ya kashe kansa. To yadda al'adar mutanen garin take, in sarki ya rasu sai an yi watanni 3 sannan za a naɗa wani. Haka al'amarin ya kasance, wato sai aka shiga jira tare da yin shirye-shiryen da suka dace kafin zuwan lokacin. Amma shi Bashari sai ya ci gaba da tafiya yana jiya sarki gwargwadon iyawarsa da ɗan abubuwan da ya sani, har Allah ya kawo shi wata riga ta Fulani. Aka kai shi wurin sarkin Fulani wanda ake kira Arɗa Jumare, wani dattijo mai farin gemu da yawan shekaru. Bashari ya gaisuwa cikin ladabi da girmamawa, sai Arɗan ya tambaye shi labarinsu. Amma tsoron rashin sanin waɗanne irin mutane ne zai sake haɗuwa da su da kuma tunanin in ya faɗi gaskiya labari na iya komawa kunnen waɗancan mutane su sake zagayewa su halaka su. Sai Bashar ya ce, mu fatake ne 'yan kasuwa ni da mahaifina. Sai na nemi izininsa don zuwa in wanke rigata wadda ta dauɗa. Bayan na tafi sai 'yan fashi suka far masa suka ƙwace duk dukiyoyinmu. Shi kuma suka yi masa dukan tsiya, na dawo na same shi cikin wannan hali. Nan da na Arɗa Jumare ya sa aka ba su bukka, ya ce a je wurin 'yarsa can cikin daji a ce ta kawo madara mai zafi za a ba baki. Wannan arɗo yana da shanun da sun fi 2000. A dalilin haka ne ya ɗauko jingar wani saurayi yana taya 'yarsa da suke wa laƙabi da Bingel da ƙaninta mai suna Haran da Kiwo. Yarinya 'yar Fulani ta tatso madara ta cika gora makil ta kawo. Mahaifinta ya umarce ta cewa ta miƙa baƙin da ke cikin bukka, sannan ta gaggauta ta koma daji ta haɗo mara lafiyar maganin jini. Lokacin da ta shiga cikin bukkar don miƙa madarar sai suka ido huɗu da Bashari. Nan fa suka ƙura juna ido kamar sun san juna. Shi bai karɓi gorar ba yana kallonta, ita kuma bata ajiye ba. Can sai kunya ta kama ta, abin karamace kuma ba fulatana. Sai ta ajiye goran madarar ta ruga cikin daji don kama ganin. Fitar take da wuya sai Bashari ya fara sambatin cewa Allah da iko yake, tunda na zo duniya ban taɓa ganin yarinya mai kyau da cika halitta irin wannan ba. Kuma ikon Allah cikin riga Fulani. Ni na tabbata ko birnin Misira ko Sin da ake cewa manyan birane ne a duniyan nan ba za a samu mai kyanta ba. Ya tsiyaye madarar ya tallafo kan sarki ya ɗora masa. Can bayan wani lokaci sai Arɗa ya fito da wani garin baƙin mahaɗi. Ya ce wa Bashari, gobe tun kafin mara lafiya ya ci abinci a dantsi maganin ɗan daidai kima a gauraya shi da wanda yarinya za ta kawo. Maganin ya zama shine zai fara sha kuma a cika masa cikinsa da shi. Da yamma yarinya ta dawo daga daji riƙe da wasu saiwoyin magani, tana zuwa ta gyara su ta hausa da daka har sai da suka da kulikis, sannan ta kwashe a cikin wani akushi ta rufe ta miƙa Bashari kanta a sunkuye, wataƙila saboda kunyar kada a maimaita abin da ya faru ɗazu ne. Bayan an kammala cin abincin dare sai ta ɗauko wata sarewa ta fito waje ta kwance ta rigingine akan buzun ragon da ta shimfiɗa cikin hasken farin wata. Busarta na tattara da wani irin sanyi wanda a cikin zuciya kawai ake iya jinsa. A daidai wannan lokaci kuwa shi Bashari abin ya gauraye masa ne da cewa yana can gefe ɗaya kwance akan tasa tabarmar.
Zuciyarsa ta yi sanyi, idanunsa kuma suna ta kallon yadda wata ke kaiwa da komowa cikin gizagizai. Ko kuma gizagizan ne ke kaiwa da komowa? Oho, shi dai ba iya tantancewa. Lokacin da dare ya ɗan ɗaga, sai yarinya ta shige cikin bukkarta. Shi ma kamar ita yake jira, tana shigewa sai zumbur ya miƙe ya shige wurin marar lafiya. Har gari ya waye dukkan su shi da 'yar Fulani babu wanda ya samu ya wata cikakken rintsawa. Tabbacin cewa sun fara kamuwa da son juna kenan. Wayewar gari ke da wuya sai Bingel 'yar Fulani ta tatsi madara ta dafa, ta zuba zuma 'yar kaɗan, ta nufi bukkar su Bashari. Tana zuwa sai ta sallama ta shiga ta gaishe shi cikin ladabi, ta bashi ta ce masa nasa ne shi kaɗai, tare da tunasar da shi cewa marar lafiyar ba zai ci komai ba wannan safiyar sai dai magani kaɗai. Ta yi murmushi shi ma yayi, ta dukar da kai ta juya cikin hanzari. Bashar ya tallafo sarki ya ba shi haɗaɗɗen maganin nan. Abin mamaki aka yi sa'a ya tasha har sai da ya rage kaɗan. Shi kuma Bashari ya ɗauki madararsa ya shanye sai ƙwaryar yana ajiyewa sai gyatsa. Bayan ɗagawar hantsi sai ga sarkin Fulani ya shigo don duba mara lafiya. Ya tarar barci ya ɗauke shi, sai ce Bashari, dama na san bacci zai ɗauke shi, saboda haka al'adar maganin take, kuma ba zai tashi ba sai misalin yammaci. Kada ka kuskura ka tashe shi sai ya tashi da kansa. Bashar ya ce to baba, Allah Ubangiji dai ya saka muku da alheri. Har ɗaya amsa da cewa amin yaro, ai irin wannan yi wa kai ne, yau gare ka ne gobe ga waninka. Har da Juma da ya fice ya nufi gindin wata itace ce ya zauna yana tufka igiya. Bingel ta nufi garken su ta kora shanu zuwa cikin daji. Tana tafiya tana busa sarewan nan ta jiya. Shi ko Bashari gaba ɗaya sai hankalinsa ya riƙa bin inda sautin sarewan nan ke fitowa. Can bayan wani lokaci, kasancewar ya san cewa mara lafiyar ba zai neme shi ba, sai ya sulale ya nufi inda sautin sarewan nan ya nufa ɗazu. Ya ta tafiya mai tsawo amma bai ganta ba. Ya samu gindin wata bishiya ya zauna tare da tsunduma cikin kogin tunanin abubuwa mabambanta. Can sai ya sake jiyo sarewan nan na tashi, ai kamar wata kibiya ya miƙe ni wurin. Yana zuwa sai ya ganta akan reshen wata bishiya tana wasa da ƙafafuwanta. Bashar ya zamansa ƙarƙashin bishiyar, alhalin ita ma bata sani ba. Can sai hankalinta yiwo ƙasa, sai ta ga mutum zaune, kuma ba tare da ta ɓata lokaci ba ta gane ko wane ne. Yar Fulani ta ce kai kaɗo, ya aka ka zo amma ba kai min magana ba? Bashar ya ce don Allah ki haƙuri, busa ki mai sanya zuciya nake matuƙar jin daɗi. Sai ne tunanin in kin san na zo to kina iya daina, shi yasa ko sallama ban yi ba. Sai ne burin da a ce ni ma na iya busa irin wannan sarewa mai ɗaukar rai. Sai ta yi murmushi ta dukar da kai ta ce ai babu wuya, da abin da mutum ya sa a ransa cewa zai koya ai zai iya, matuƙar dai akwai mai koya masa a kusa. Jin haka sai Bashar ya ce mata ai da wannan mai koyo ya yi sa'a. Ta miƙa masa sarewar ta ce riƙe, ita kuma sai ta ruga cikin daji. Can bayan kamar rabin sa'a sai ga ta ta dawo riƙe da gwandar daji masu kyau, sun nuna lugub-lugub, ga kuma ƙoƙiya da tsada duk ta haɗa ta miƙa Bashari. Ya godiya a daidai lokacin da ya ɗauki wata tsada ya jefa a bakinsa. Yar Fulani ta ce ya kai wannan saurayi, ni ko wani abu ne yake ta bani mamaki. Bashar ya ce ya ke yar fullo, ke ko menene yake ta baki mamaki? Ta ce tun ranar da ka zo sai na ji kamar wata sabuwar rayuwa ta zo min, don ko tuna ka na yi sai in ji wani farin ciki na shiga cikin zuciyata, in kuma kana kusa da ni da sai in ruɗe. Kaga daren jiya ma na kasa yin bacci saboda tunaninka. Wai me yasa haka ne? Bashar ya kyalkyale da dariya. Yar Fulani ta yi wani sansara kwai tana mamakin menene abin dariya cikin maganarta, dan ita tana ganin iyakar gaskiyarta ta faɗa. Can sai Bashir ya sake kallonta da kyau sannan ya gyara murya ya ce yarinya yar fullo, wannan abu da kike ji ya nuna miki saurayi kaɗa yayi kasuwa kenan. A taƙaice dai wannan abu shi ake kira soyayya. Ta dukar da kai da fahimtar cewa lallai abin da ya faɗa fa haka ne. Sai ta ce ai ko kaɗan haka ba za ta yi ba. Bashari da ke kishin gida jikin bishiya sai ya gyara zama ya ce ko menene dalilin ki na cewa hakan ba za ta yi ba? Ta amsa da cewa ya kai saurayi, shi so nauyi gare shi, ya fi dutse nauyi kuma ya fi teku zurfi, yana da daɗi da ƙanshi da kuma haske. In kuma ba a yi sa'a ba to shi so babban haɗari ne, kuma ga yawan mahasada a cikinsa. Ya kai saurayi, idan muka shiga cikin kogin so ni da kai, to ina ganin ma abin zai yi wuya. Kaga da farko dai kai ba ɗan Fulani ba ne, halayenmu da naku sun sha bamban. Mutanen gari za su riƙa zinɗanka cewa ka aro 'yar ƙauye, sannan kuma daga ganinka kai da mahaifinka masu wadata ne, mu ko talakawa ne. Sai katse ta ya ce tsaya kada ki nisa, ke Bingel ba ki da hujja ko ɗaya.
Zan iya ci gaba da rayuwa gaba ɗaya a riga ko daji saboda ke, in hakan kika fi so. Zancen ni ba Bafulatani ba ne, ki kau da shi. In kuma zai fi miki daɗi, to ni ma daga yau ina iya zama ɗan Fulani. Ya ke hasken wanda ya sa a ganki, magana arziki da kika yi, to shi so babu ruwansa da arziki ko sarauta ko talauci. Kuma ni ina ganin duk sanda yake duba waɗannan abubuwa, to ba haƙiƙanin son gaskiya ba ne. To ma in kina magana arziki ne, shin kin san cewa mahaifinki da a cikin gari yake dole a kira shi sarkin kuɗi? Ya ke farin ciki na, ina so daga yau ki sani cewa babban abin da soyayya ke buƙata shine alƙawari. Kin taƙaice miki ni na sadaukar da kaina zuwa gare ki, sai dai ko ke ce kika ki ko kuma mahaifinki, ni dai sai yadda kika yi da ni. Murna ta lullaɓe yar Fulani ta ce, ya kai masoyina, ni kuma na ɗauki alƙawari in dai muna da rai to babu mai raba mu. Sai dai matsala ɗaya ce kawai nake ganin za ta iya kawo min ɗan cikas. Ya tambaye ta wace irin matsala ce. Yar Fulani ta ce, ina kyautata zaton ko kuma in ce maka mun riga mun yanke shawara nan ba da daɗewa ba za mu bar wannan ƙasa zuwa wata don kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Akwai ƙanin sarkin ƙasar nan wanda ya nuna cewa wai dole in so shi, ni kuma na ƙi. Kuma gashi yanzu shi za a yi wa sarauta. Wanda yasa za mu tashi mu bar masa ƙasarsa da zarar an naɗa shi, kada ya zo ya ci mana mutunci. Haka ya sa Bashari cikin tunanin irin ruɗanin da soyayyarsa za ta shiga, ko kuma wani irin hali shi kansa zai shiga in har wani can daban ya aure ta. Ya shiga sake-sake a zuciyarsa yana cewa, in ku haka ne to wannan dattijo da nake jiya yana samun sauƙi, za mu sallama tsallake mu fulanin nan duk inda za su. Yar Fulani ta yanke masa tunaninsa ta ce, ya kai saurayina, tunanin me kake yi ne? Sai ce mata, ke nake tunawa. Ta ce, to ai gani kusa da kai, kuma ya mun riga mun yi wa juna alƙawari. Suka dubi juna suka yi wani murmushi a daidai lokacin da wancan ɗan Fulani da aka ɗauka don taya ta kiwo ya iso wurin. Samun sa cikin irin wannan hali wanda ke nuna cewa akwai soyayya ya sa zuciyarsa kuntata, ransa ya ɓaci, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya wuce dai bai ce komai ba. Suka zauna nan gindin bishiya, ta fara koya masa yadda ake busa sarewa. La'asar sakaliya suka tashi suka koma riga cike da farin ciki da annashuwa. Wancan ɗan Fulani makiyayi kuwa sai da ya san yadda ya kewaye je samu arɗa ya tsegunta masa cewa ya ga yarsa tana zance da wani baƙo kaɗo. Nan da nan sarkin Fulani ya kwaɓe shi tare da umarnin cewa kada ya sake jin irin wannan magana daga bakinsa. Tun daga wannan rana kuwa ɗan Fulani ya shiga ƙulle-ƙulle a cikin zuciyarsa, amma fa ba ƙullin alheri ba. Dawowar waɗannan yara sai suka tarar da sarkin Fulani a wurin mara lafiya, wanda a karan farko ya fara samun sauƙi har an fito da shi yana jingina a jikin dannin gidan. Murna ta kama Bashari duk da cewa har yanzu mara lafiyar nan bai fara iya magana ba, sai dai ɗaga hannu kawai. Da magariba yar Fulani ta kawo Bashar dambu ya ci. Bayan isha'i kuma sai ta ɗauko tabarmarta ta je can kusa da bukkarsa, suka zauna suna ta zantawa har dare ya fara shiga sosai kafin ta tashi ta shige ta bukkar. Haka makamancin wannan al'amari ya ta faruwa. In Bashari baya wurin majinyacinsa to yana cikin daji wurin yar Fulani suna hira. A haka sai da suka samu kusan watanni 3. Yanzu Bashar ya ƙware sosai a fagen busa sarewa, ta yadda in yana busawa sai kaga shanu sun kewaye shi a cikin daji suna saurara. Soyayya ku tsakaninsa da yar Fulani sai abin da ya ƙara gaba. Mara lafiya kuma ya gama murmurewa. Sannan duk abin nan da ake bai taɓa gaya Bashari ko kuma sabon abokinsa sarkin Fulani cewa shine sarkin wannan ƙasa ba. Wata rana suna cikin hirarsu irin ta dattijai, sai ya ce wa sarkin Fulani, babu shakka akwai soyayya tsakanin ɗana da ‘yarka, ko me ka gani? Sai sarkin Fulani ya ce, ai ni ba da ta cewa abin da ‘ya take so shi nake so, dan na fi son farin cikin tafiye da komai. Ita da ɗan uwanta fa kaɗai suka rage gare ni. Akwai dai wani abu ne da muke hange, wato ƙanin sarkin wannan ƙasa tamu yana son wannan ‘yatawa, amma ita ko kaɗan ba ta ƙaunarsa. To kuma gashi goben nan za a naɗa shi sarki, kuma na tabbatar ba zai ƙyale mu ba. Saboda haka muke ta shirye-shiryen washe garin naɗa shi, mu kore shanunmu mu bar masa ƙasarsa don kada ya tozarta mu. Ba don rashin lafiyar ka ba ma da tuni mun yi nisa. Dama ka san shi ƙanin sarki yana shakkar tsohon sarki ne, saboda ba zai yarda masa da zalunci ba. To yanzu abu ya lalace, dan ko shiga gari da na yi ranar kasuwa duk mutane suna ta ɗari-ɗari kan wannan sarauta tasa. In ka ga irin mutanen da aka gayyato don bikin naɗin ma kawai abin zai baka takaici. Ko ina gari ya cika da shaiɗanun mutane suna ta sheƙe a yasu. Kai abin babu kyau, babu shakka mun yi rashin adalin sarki. Jin haka sai sarki ya ce masa, ai komai na Allah ne, niyyarsa ba ta alheri ba ce, sai kaga wani abu ya faru.
Sai dai kuma akwai wani abu da nake roƙo kai, wato ƙoƙarin halartar bikin naɗin sabon sarki. Dan akwai hikimar da ta sa na ce maka haka. Ni da ɗana ma da za mu halarta in Allah yadda. Sarkin Fulani zai jayayya, sai kuma ya lura da yanayin da abokin nasa ya masa magana, sai yanke shawarar yin shiru tare da amincewa. Sarki Shahzad ya fara tunanin cewa ikon Allah, yanzu har watanni 3 sun cika, ashe ni lissafi na ba daidai ba ne. Bayan kiwo su Bashar suka koma gida, yana kammala ɗaure jikinsa sai shige cikin bukkarsa ya tarar da sarki zaune yana lazimi. Bayan ya kammala sai ya gaishe shi cikin girmamawa, shi kuma ya amsa cike da murmushi. Sarki ya ce, ya kai ɗana Bashari, zauna, ina son mu yi magana da kai. Bashar ya nemi wuri ya zauna yana saurari a tsorace abin da sarki zai ce, dan shi zatansa ko ya yi wani laifin ne. Ya ci gaba da cewa, a wancan lokaci da wannan masifa ta faru da ni, na san waɗanda nake tare da su har suka yi ƙoƙarin salwantar da ni. Wato ba ɓarayi ne suka nemi halaka ni ba kamar yadda mutanen gidan nan suke zato. Ina son ka bani labarin haƙiƙanin abin da ya faru tun daga farko zuwa ƙarshe. A taƙaice kuma ina son in san labarin ka kai kanka. Bashir ya kwashe labari bai rage komai ba, ya ba sarki tun daga fitowarsa gida har zuwa zamansa gidan sarkin Fulani, da kuma dalilin da ya sa ya ƙarya cewa ɓarayi ne suka nemi halaka shi, dan ma har su yadda ya ce musu mahaifinsa ne. Sarki ya ce, ya kai ɗana, na gode maka, Allah ya saka maka da alheri, ya sa ka gama lafiya. Daga nan sai sarki ya ba Bashir labarinsa tare da sanar da shi cewa gobe tun asubahin fari za su nufi gari, kasancewa bayan sallah azahar ne akan yi naɗin sarautar. Ya kammala da cewa, Bashari, sai dai kuma ina fata wannan labari namu ya ci gaba da kasancewa sirri har zuwa lokacin da za a bayyana shi. Suka samu Arda suka yi masa godiya mai tarin yawa tare da sanar da shi cewa tun asubahin fari za su tafi. Sarki kuma ya ƙara jaddada roƙonsa ga sarkin Fulani akan cewa lalle yana buƙatar halarci wurin naɗin sabon sarki gobe. Bashar da 'yar Fulani kuwa har kuka suka yi saboda za su rabu. Ya mata alƙawarin cewa za ta riƙa ganinsa, zai riƙa zuwa duk inda take. Asuba na yi suka kama hanya. Bayan sun ɗan fara tafiya kaɗan sai sarki ya sauya shigarsa, ya yi irin ta makiyayan daji. Sannan ya kawo wani rawani ya naɗe kansa rub, ba ka ganin komai sai idanu. In ka gan shi sai ka rantse cewa wani kidahumin ba ƙauye ne. Suka shiga cikin gari sai suka ga an ƙayata shi da tutoci da sauran kayan ƙawa. Ko ina ka duba sai gungun baƙi masu goge na yi, masu molo da dara na yi, 'yan caca da masu bori kuwa kowa ya baje hajarsa. 'Yan daudu da karuwai sai rangwada suke suna ta kukkurɗa tsakanin jama'a, suna sheƙe ayasu, wai nasu ya kama, gari ya zama nasu. Masu sauraron mu anan za mu sa aya cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasaha marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.